بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 70 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne cewa yakan zo wurin darasin tafsiri da alkur'aninsa, kuma ya so da dama yakan ji waɗansu fa'idoji na ilimi waɗanda yake buƙatar ya rubuta su. Shin ya halatta ya rubuta su a gefen da ba rubutu a takardar alkur'ani ɗin, ko kuma yaya zai? Ina ga abin da zai fi dacewa shine ka samu abin da ke kira daftar wannan exercise ɗinka na rubuta fa'idojin ilimi, irin waɗanda za ka ji za su ƙare ka, wanda da an faɗa kamar kyautawar ido, in mutum bai rubuta ba sai ya manta. To sai mutum ya gaggawa sai ya rubuta. Wannan shine zai fi sama da ka rubuta a cikin takarda ɗin ta alƙur'ani, tun da shafin baya da faɗi da yawa. Kuma wannan zai baya zuwa ga in ba ka gwanance ba wajen rubutu, kila ka lalata takardar, ko kuma idan bironka irin mai inkin nan ne, ko ya ruwa ya taɓa wajen kuma ya lalata maka alƙur'ani. To amma idan ka samu ɗan ƙaramin exercise ɗinka ko ɗan littafin ka ɗan kankani, duk lokacin da ka ji wani abin da kake da sha'awar ka rubuta, to kaga sai ka rubuta, sai ya kare ka a wani lokaci na gaba. Malamai suka ce ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Abinda aka haddace zai iya guduwa wata rana ka neme shi ka rasa, amma abin da aka rubuta to ya zauna kenan. Da haka ke waɗansu kuma suka ce a abin da ya fi shine haɗa tsakanin guda biyan, ka rubuta sannan sai ka haddace, ta yadda in wata rana kwakwalwarka ta ha'ince ka, sai ka koma kan abin da ka rubuta, shi hannu ba zai ha'ince ka ba. Wannan kuma yake tambaya dangane da cewa mahaifiyarsa tana da shekaru kusan 100 a duniya, sakamakon haka in za ta yi azumi zai wahalshe ta sama da kima. Zai wahalshe ta sama da kima, me zai hana ta ciyar? Sannan idan har za ta ciyar, shin zai iya ciyarwa shi da yake zaune a wani gari da ba a can take ba a madadinta? Idan ba ta da halin ciyarwa, ka ciyar a madadinta yayi a ko ina kake, ba sharaɗi ba ne ba sai a garin da take zaune ita. Inda tana da halin ciyarwa sai ta ciyar a garin da take, amma ba ta da hali, kai za ka ciyar a madadinta, sai ka ciyar a garin da kai kake. Idan kuma ka tanada ka kai mata ta rinka ciyarwa din ita da kanta, kuma shi ma kuma duk yayi. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da cewa shin riba tana iya shiga cikin kuɗi na takarda ta naira da dala 'yar Amurka da sterling pound na Ingila da sauransu, ko kuma dole sai cikin zinari da azurfa? Zance mafi inganci, riba tana iya shiga cikin takardu na kuɗi, ba sai cikin zinari da azurfa ba. Ko shakka babu, zinari da azurfa su ne asali waɗanda aka haramta riba a cikinsu lokacin da za a yi cinikayyarsu. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shartanta sharadi guda biyu, dole ya zanto mislan bi mislin, kuma dole ya zanto yadan bi yadin. Lokacin da zaka sayar da zinari da zinari ko azurfa da azurfa, dole ne zinari gram 80 in baka, kai ma zaka bani zinari gram 80, azurfa gram 80, kai ma zaka bani azurfa gram 40. Ko da nawa zinari an sarrafa shi, an yi yan kunna da shi, an yi auroro, an yi sarka, kai kuma naka yanzu aka haƙo shi daga ma'adini, amma dai zinari ne. To ba a cewa tun da ninawa an sarrafa shi gram 80 nashi ya kamata ya zanto a madadin gram 70 naka na wanda ba a sarrafa ba, tunda dai zahab ne bi zahab. To zahab bi zahab kuma la yajuzu tafadul fi bai'ihima, ba shi halatta mutum ya fifita wani akan wani, dole ya zanto daidai wa daida, kamar yadda manzo Allah ya bayyana shi da mislan bi mislan din, sannan kuma yadan bi yadin, hannu da hannu. Abinda suke nufi da yadan bi yadin shine an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, sawa'un zinari da zinari ko azurfa da azurfa.
Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne asali kuma su ne shugabannin kowane kuɗi. Shi yasa malaman da suke cewa riba ba ta shiga cikin sauran takardu na kuɗi, su a ganin su zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, duk abin da ba su ba to wakiltar su yake yi. Da haka tun da yana wakiltar su kuma ba zai zama daidai da su ba ta fuskar hukunci. Amma zancen da ya fi inganci shine duk abin da jama'a suka ɗauka suka ce sunan shi kuɗi kuma suke mu'amala da shi a tsakankaninsu da juna, to wannan abin ya zama kuɗi, kuma lallai hukuncin da zai fada cikin abin da ya shafi zinari da azurfa shi zai shafi wannan abin. Nufi, yanzu mun ɗauki takardar naira a matsayin kuɗi. Yanzu ba shi halatta kenan in sayar maka da ₦1,000 haɗaɗɗa kan zaka bani ₦950 a ware, 50-50 ko ‘yan goma goma sababbi, saboda ina son in canja a wajenka in yi barazana da su wajen barka da sallah. Dole ne idan na baka ₦1,000, kai ma ka bani ₦1,000. Amma in baka ₦1,000, kai ka bani 950, duba da cewa ni ₦1,000 ce dunkulalliya, kai kuma naka ₦950 ne a ware, ko ‘yan goma goma ko ‘yan hamsin hamsin ko ‘yan naira ɗari ɗari, dan dai kawai sababbi ne naka, ni kuma nawa tsoho ce, sai in ce ai haka. Idan muka yi haka mun yi riba. Dole sai ya zanto mislan bi mislin, 1,000 na baka, kai ma 1,000 ka bani. Sannan kuma sai ya zanto yadan biyadin, yanzu na miƙa maka, kai ma yanzu ka kirgo ko miƙa mu. An yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, dole ya zanto haka akai. Ina fatan kun fahimta. Amma idan mutum ya ce babu riba a cikin waɗannan, abin nufi ya halatta in baka ₦1,000, kai kuma daga baya ka bani 800. Ya halatta in baka 1,000 ka bani 850 ko 950. To duk wanda ya yi wannan to ya buɗe ƙofar riba. Wannan zance na cewa takardu na kuɗi ko a ina suke, banda takarda ka yau ko wata fata muka je mai tamage, sai muka yi islahi a Najeriya, muka yi jima'i, muka ce wannan tana da kimar 1,000, da haka duk inda aka je kasuwa abin da ake sarwa 1,000 ka bayar za a baka, to wannan ta zama kuɗi. Dan abin da ake kallo ita ce asamaniya, kasancewar abu farashin haja, ta yadda in ka je ka taya buhun wake nawa, aka ce naira dubu kaza, sai ka kirgo takardun ka bayar za a baka, irin yadda kuma in zinari ka bayar kuma za a baka, irin yadda in azurfa kuma ka bayar kuma za a baka. Idan ka je ka samu turmin atamfa, wannan turmin atamfar yar Ingila nawa, aka ce maka ₦3,000 kai ₦5,000, to shi kenan in ka kirgo takardun nan 5,000 ka bayar za a baka atamfar. Yadda kuma inda zinari za ka kwatanta kimar ka bayar, shi ma za a baka, yin azurfa ce za a baka. A ce aikin da zinari da azurfa za su yi maka shine aikin da waɗannan takardu suka yi maka. Da haka hukuncin da ke shiga cikin zinari da azurfa shine hukuncin da zai shiga cikin waɗannan takardu na naira, sawa'un naira ce ko kuma sterling pound ce ko mece ce. Kuma idan har mutum ya ce wai babu riba a cikin waɗannan, to yana nufin kimar su ɗaya ko darajar su ɗaya ke. Abin nufi, idan aka samu yan naira ɗari ɗari na Najeriya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa 10, ya zama dubu. To kuma ya kamata in ka bayar da wannan kuma a baka dalar Amurka ita ma ɗari ɗari, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa 10, ita ma a baka daidai wa daida. Darajar su ɗaya? Ba mai hankalin da zai ce darajar su ɗaya. Ba mai hankalin da zai ce kimar su ɗaya. Sannan idan har mutum ya ce ba riba ba za ta shiga cikin su ba, abin da yake so ya ce su ba kuɗi ba ne ba, to ko in ba kuɗi ba ne ba, bai halatta in ba da wannan takardun ba ka bani buhun shinkafa, gero, ko ka bani atamfa, ko ka bani yadi, ko ka bani dukkan wani kayan buƙata, dan ka ce ba kuɗi ba ne ba. Sannan kuma da mutum kenan ba za a yi amfani da su wajen sadaki da ake kaddara shi da rubu'i dinar, ba za kuma a yi amfani da su wajen sata, ko naira nawa mutum ya sata, tunda ba kuɗi ba ne babu yankan hannu a ciki. Kaga idan mutum ya faɗi wannan fatawar, barnar da zai yi tana da yawa. Ba haka wannan magana ce mai rauni, mutum ya ce waɗannan takardun riba ba ta shiga ciki, magana ce mai rauni daga cikin maganganun malamai. Amma maganar cewa kuɗi ce ita ce magana mai ƙarfi, ko da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zuwa ga ita yayi ishara a cikin Majmu'ul Fatawa. Idan ka duba juz'i na 30 shafi na 472 da juz'i na 19 shafi na 251 cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ya yi ishara zuwa ga cewa duk abin da mutane suka yi ittifaki kace sunan shi kuɗi, to sunan shi kuɗi kenan. Duk abin da ya shafi da kazarfa shi ma zai shafi shi wannan abin. Domin idan ka ce ba kuɗi ba ne, ka nufin ba zakka ciki. Tun ko miliyan 100 ya mallaka ta Najeriya ba zakka da ba kuɗi ba ne ba. To kaga wannan barna ce ba karama ba.
Sai mutum ya jefa al'umma manzo Allah cikin gwamnati. Wannan fatawa cewa lalle waɗannan takardu daidai suke da zinari da azurfa, tunda abin da ake kallo shi ne as-samaniya kaunu saman lissilai wal bada'i, kasance wasu farashi ne na sayan waɗansu haji, shi aka kalla irin yadda zinari da azurfa ke zama farashin sayan waɗansu bukatu ko hajaji. To wannan magana ita ce hay'atu kibarul ulama a taron da suka yi na 17 ga watan 4 shekara ta 1393 bayan hijira, kaga yau da shekara 30 da wata 5 tur da yin fata wasu Sheikh bin Baz, sa Abdullah bin Su'ud da sauran manyan manyan malamai na ƙasar Saudiya, kan haka su ma suka yi ijma'i manyan muka tabbatar da haka wannan takardu daidai suke da zinari da azurfa, ma'ana riba tana iya shiga cikin su, kuma wajibi ne idan mutum ya mallake su a fitar da zakka. Kan haka da dama da yaƙin malamai a sassanni da dama na duniya idan wanda ake kaddama da ilimin su, wanda an yi da karatu suka ki tarihin su ya nuna sun yi karatu kuma sun yi bincike da kuma mu'amalar su ta rayuwa ta nuna tsoron Allah ta tare da su, ta abin da yake bayyana a zahiri ba Allah ne kan yana hannun Ubangiji. To dan haka wannan shine abin da ya kamata a yi izina da shi. Sannan a cikin tambayar da ya mata shi cewa wai sannan ya halatta mu'amala da bango na da abin bankuna suke ba riba ba ne ba, kaga wannan kuskure ne kenan, dan wannan kuskure rai ba ne na wancan kuskura. Idan mutum yayi wancan kuskuren na farko cewa babu zakka a cikin takardun kuɗi na naira na misalin pound na dollar, sannan kuma riba ba ta shiga cikin su, shi ne kuma zai kuskure na biyu shine cewa da abin da ake a banki, duk abin da aka saka maka ba riba ne ba, interest din ba riba ne ba, dan haka kasuwanci aka yi aka baka ribar ka. Ko mai wannan fatwa da ya manta da cewa shi kansa banki banda ma ita ribar, banda ita ribar, banda shi banki yana yin kowace barin hulɗa babu halal ba haram a wajensa. Galibin bankunan yadda zaka je ka karɓi rance ka je ka yi noma ko na rani ko na damina, haka da kamfanin gidan giya za su je su karɓi rance su sayo alkama su je su yi, haka bankin suke yi. Haka idan mutum zai sai raguna ya kai Lagos lokacin babbar sallah ya ci riba, to haka idan mutum zai sai aladu daga nan gurin ya kai, zai sai karnuka daga nan gurin ya kai, banki duk za su iya buɗe kuɗi ba su cewa haza halal wa haza haram, ma'ana yana nuna duka waɗannan ma halal ne. To kaga wannan barnar da suke tana da yawa. Sannan kuma su kan yunkurin banki na addinin musulunci ta musulmai ke yi, ina ga shi wannan alama ba lahu min al-iraf, domin shi bankin bai riga ma ya fara ba, ballanta na ka gane ya daidai ya yi kuskure. Musulmai ya ke buƙatar sa sai hannun jari ko kafa banki a suka ka'idar gwamnatin tarayya ta dala a ta naira biliyan 25, har yanzu ko biliyan 10 ba tara. Duk masu kuɗi sun kai bankuna, sun kai kuɗaɗen su bankunan riba ko na cikin gida ko na waje. Mutane sun hana gwamnatocin jihohi galibi da suka yi alkawali, da wanda suka ce za su ba da miliyan 100, da wanda suka ce za su ba da miliyan 200, da wanda suka ce za su ba da miliyan 500, da sun kame hannun su sun ki bayarwa. Kaga shi bankin bai riga ma ya fara ba, balantana ka ce ya yi daidai ko ya yi kuskure ya fara. Da haka ina ganin wannan wani yunkuri ne wanda bai dace ba. Ya kamata da mu tsaya mu yi yunkuri na kafa banki na addinin musulunci ɗin nan. Kai kuskure ba shine laifi ba, amma ka maimaita kuskure bayan an faɗi da kai da kai shine laifi. Kai tun tuke ka faɗi ba shine laifi ba, amma da ka faɗi kuma sai ka tsaya a wajen baka yi gaba ba, wannan shine laifi. To bankin bai riga ma ya fara ba, bai riga ya fara ta ba, ballantana ya tuntuɓe ya faɗa ce sai a ya ki tashi sanan a soke shi. Ta bai fara irin koyon tafiya nan tunda ba riga an sai hata jarin da an riga an kayyade ba. Da haka waɗannan al'amura suna daga cikin manyan manyan al'amura da idan mutum yana son ya fara kansa adalci a fage na fatawa, yakan karanta maganganun waɗanda suka gabace shi, kuma idan ya karanta maganganun waɗanda suka gabace shi, kare ɗauki magana shazza, kuma magana da ta fanɗe wa sauran magana ta kafi da ƙarfin dalili, sai mutum ya riƙe ta da hujjar cewa wanda ya faɗi ta faɗin ta. Ina ganin wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Allah shi mu Allah ganar da waɗanda takardu da ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duk waɗansu waɗanda suka yi ne da waƙoƙi da waɗansu ɗaliban suka rubuta. Waya daga cikin su Usman Abdul Majid daga nan Maiduguri, ko kuma wani Isa Muhammad, akwai kuma wani ɗalibi shi ma daga Kano, duk suna cikin mahalarta tafsiri. Abinda dai suke, ina ga bai dace in karanta wata kasida da aka yi dan ni ba.
Amma abin da nake so in ji da su, na gode da kaunata da suke ban Allah, kuma ina fata da su ma Allah ya ƙaunace su irin yadda suka kaunace ni saboda shi. Sannan kuma abin da suke min kyakkyawan zato a kai, Ubangiji ko Allah ya sa ni sama da haka. Abin da kuma nake na kasawa da askure wanda su ba su sani ba koyi abin, ina fatan Allah ya gafarta mun shi, ya yafe min shi.